Shine abin da kullum muke fata ya zama wato abin da karatunmu yake kewayawa kullum a kansa. Mun faɗa a wani karatu sati kamar kusan wata ɗaya da ya gabata cewa kwanan nan akwai kiraye-kiraye zuwa ga al'umman musulmi su ɗinke saɓanin da ke tsakaninsu, su rage hiddin khilaf, su haɗa kawunansu. Ba a ce babu abubuwan da za a sami saɓani a ciki ba, amma mu gane cewa abubuwan da suka haɗa mu, kamar dai yadda muka faɗi akan ni'imomi, to haka shi ma akan waɗannan matsalolin, abubuwan da suka haɗa mu ba su da ƙidayuwa, abubuwan da suka raba mu. Na taɓa faɗa mana ko wani malami ya taɓa tambayan almajiransa, ya ce wai yanzu.